Mutunci a matsayinsu na wakilanku. Ku saurara ku ji siffofin da shari'a ta baku, ta ce muku me wannan siffofin shi ya kamata ya jagorance ku. Sifa ta farko abu guda biyu ne: mutum ya kasance yana da amana, ba mai almubazzaranci ba ne, yana taskace dukiya domin amfanin mutane, sa'annan kuma mai ilimi ne, ba jahili ba ne, ba bagidaji ba ne. Wannan ya zo a cikin Suratu Yusuf, inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ba mu labarin Annabi Yusuf lokacin da suke magana da Azizu Misir, ya ce: "Ij'alni ala khaza'inil ard inni hafizun alim." Ka sanya ni in zama ni ne mai kula da taskokin wato gwamnatinka gaba ɗaya, saboda ni ina da amana, ina taskacewa, ba mai almubazzaranci ba ne, na san yadda za a kashe dukiya da hikima, sa'annan kuma ni mai ilimi ne, ba jahili ba ne, ba gidaje ba ne. Malamai suke cewa, kamar yadda Al-Imam Ibn Kathir ke cewa, ya faɗi cewa shi mai taskacewa ne, mai amana ne. Hafiz a nan ba yana nufin mai taskacewa kawai marowaci ba, a'a, ba zai kwance lalitan gwamnati ya rinka watsa kuɗi a flyover mutane na tsinta ba, ba haka ba. Wannan shirme ne, wannan gidadanci ne, kuma ya kamata zuwa yanzu a daina mulkanku a haka. Wanda bai haɗa wannan sifofin ba kale mulke ku, kowaye ko ina ya fito. Ya ce shi mai kiyayewa ne ko mai ilimi ne. Al'imam Ibn Kathir ya ce, kaga ya ambata muku cewa shi yana da basira, yana da ilimi akan abin da zai jagorance ku a kai. Al'imam al-Qurtubi shi kuma ya ce, a lokacin da zai faɗi siffan shi, shi waye, sai bai ce ni kyakkyawa ne mai kyawun fuska, idan kun ganni zan burge ku ba. A'a, sai ya ce inni hafizun alim. Sai ya roƙi mulki, a bashi mulki, saboda shi mai taskacewa ne, mai tattali ne. Ma'anan hafiz kenan, shi mai tattali ne, sa'annan kuma shi mai ilimi ne. Ya ce sai ya roƙi a bashi ya jagoranci mutane saboda yana da ilimi kuma yana da tattali, ba saboda shi kyakkyawa ne ɗan gidan wane ba. Dole ku kasance kun buɗe idanunku akan wanda za ku zaɓa akan haka. Sifa ta biyu, ita ma biyu ce a dunkule. Dole ya kasance mai ƙarfi ne, mai ƙwazo ne, jajirtacce ne, ba mai rauni ba ne, kuma ya kasance mai amana ne, ba mai ha'inci ba. Wannan ya zo lokacin da wa'insu yara suke ba da siffan Annabi Musa, kuma suna son a ba shi jagoranci, sai suka ce, ya abati istajirhu, ya kai mahaifina, ɗaya take cewa, ya kai mahaifina, ka ba shi jagoranci mana, inna khaira man ista'jarta alqawiyyul amin. Mafi alkhairin wanda zaka ba jagoranci shine alqawi, mai ƙarfi. Mulki sai da ƙarfi, mulki wani lokaci sai an kareraya. Sa'an nan kuma bayan yana da ƙarfi kuma ya zama mai amana, ba mai ha'inci ba. Al-Imam al-Baghawi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala yake cewa lallai mafi alkhairin wanda zaka ba jagoranci akan kowane mataki ne ya kasance yana da ƙarfi wurin riƙe amanar da ka ɗora mishi, kuma yana da amana, ba maha'inci ba ne. Wannan ya zo a hadisin Muslim lokacin da Abu Dharrin radiyallahu anhu yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ala tasta'miluni, ya Annabi, ba za ka naɗa ni gwamna ba? Ba za ka naɗa ni gwamna ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya doki ƙirjin shi, ya buge shi a ƙirji, sai ya ce mishi, kai Abu Dhar, kai mutum ne mai rauni, kai mutum ne mai rauni.
Sa'an nan kuma shi jagoranci amana ce, ran tashin alkiyama kuma za ta zama tozarci da nadama. Saboda haka ya ce mishi ba za ka iya ba, wanda zai iya wanda ya ɗauki mulki da haƙƙin mulkin kuma yana da amana, duk nauyin da ke kan shi ya sauke. Gare ku bayan Allah, sai ku san wa za ku zaɓa.